Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma. Alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga channel ɗin nan mai suna Arewa Zone Hausa TV, wanda channel ɗin nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take ɗaukar nauyin kawo muku shirin da yake zaƙulo wasu daga cikin mawaƙan Hausa shahararru, yake fito da su ya nuna mana a cikinsu masoyansu su nuna mana wanda ya fi wani iya waƙa. To masoya Nura, masoya wannan channel ɗin tamu ta Arewa Zone Hausa TV, kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan shahararrun mawaƙin nan kamar Nura M Inuwa da Hamisu Breaker. To a yau za mu ji cikinsu wanne ne ya fi iya waƙa, wanne ne ya fi iya tsara waƙar soyayya kuma ya yi ta mutane su ji daɗinta. To masoya wayannan mawaƙan guda biyu, Hamisu Breaker da Nura M Inuwa, bara mu shiga cikin shirin. Arewa Zone Hausa TV, tashar al'umma. Mu da dawowa cikin wannan shiri. To da farko dai bara mu ji waƙar Hamisu Breaker domin masoya Hamisu Breaker su tantance mana da Hamisu Breaker da Nura M Inuwa wane ne ya fi tsara waƙar soyayya. To kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Bara mu shiga bidiyon.
Daga jin sabo kasan haɗuwa ta jini ta zo, rabuwar mu da kai ba daɗi ba na yin fata.
Rabuwar mu da ke kin gaba za ta yi mini daɗi ba, don ruɗewa kin gani jiya ma ban bacci ba. Kewa ta zo min kuma ba zan bar kuka ba. Kin ga kanwata, kawai ki dawo gidan mu mu ɗan zanta.
To masoya Hamisu Breaker, kun ji yadda waƙa Hamisu Breaker ta kasance. To masoya Nura M Inuwa, bara mu shiga waƙar Nura M Inuwa domin ita ma ku ji ku tantance mana da Nura M Inuwa da Hamisu Breaker wane ne ya fi iya tsara waƙar soyayya a yi ta kuma a ji daɗinta. To kada dai ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masoya Nura M Inuwa, bara mu shiga waƙar Nura M Inuwa domin ku tantance mana. Mun gode.
Wa za ya raba ni da kai? Rannan gwamna ko saraki tabbas so bai kasa da shi. Zarar ya haɗa ka da guda ciki to sai ka samu rabo.
Daɗin tafiya da gwani yana kore ma tsoro. Ba kukan da na sani sai ranar horo. Sabo da riƙon sanda na ce wannan sai joro. Kwando baya riƙe ruwa ciki balle a daga shakai.
Rannan gwamna ko saraki tabbas so bai kasa da shi. Zarar ya haɗa ka da guda ciki to sai ka samu rabo. Kai magana na ji muryarka mai daɗin sauraro. Yadda ka ce haka za na yi ma don kai ne fasa taro. Soyayya kuma na yarda gona ba wani ƙwaro. Sawun giwa baje na raƙumewa za ya raba ni da
To masoya wannan channel ɗin tamu mai albarka, kun ji dai yadda yau shirin namu ya kasance. Sai ku jiraye mu a Waye Gwaninka episode 3 domin ku ji yadda za mu kawo muku wasu mawaƙan ma. To mun gode. A nan dai muka ƙarƙare shirin. Kada ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya Hamisu Breaker kuma masoya Nura M Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Arewa Zone Hausa TV. Sannan kada ka manta kai mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba. Mun gode.